Barka da zuwa tashar AMD TV Hausa, tashar ta saba kawo muku fina-finan Hausa, labaran Kannywood, labaran duniya, gami da abubuwa daban-daban da dai sauransu. A yau da inda labarin namu ya ɗauko mana wani shahararren jarumin mawaƙi inda ya fice ya shura yake tashi a halin yanzu. To, jarumin mawaƙin ya wallafa wani hoto a shafinsa na Instagram, shafin sada zumunta, wanda kuka fi sani da Yamu Baba, da shi da Zainab Sambisa, wanda suka wallafa waƙar Sambisa a kwanakin baya. Waƙar ta yi shura, ta yi fice a faɗin duniya. Haka zalika, mutane sun so waƙar fiye da tunani, bugu da cewar waƙar ta karɓi a cikin ƙanƙanin lokaci. To, waƙar ta samu tagomashi a gurin mutane daban-daban. A yanzu kuma sun ta ƙarƙare, sun dage suna yin sabon shahararren aikin. Wannan aiki da suke yi ya samu kulawa a wajen furodusoshi da daraktoci daban-daban. A yanzu kuma jaruman da suke cikin waƙar suna yin aikin cikin farin ciki da nishaɗi. Wayannan jarumai sun yi matuƙar ƙoƙari ga irin ayyukan da suke wallafawa. Sun taka rawar gani, sun yi abin bajinta ga wannan sabon aiki da suke wallafawa. Wannan jarumi yana da tarin ɗumbin masoya bila adadin. Masoya suna son waƙoƙin shi kuma suna bibiyar al'amuran shi. Wannan shine yasa ya tara dubban magoya baya maza da mata. Masoyan suna tura masa saƙon gaisuwa da kuma fatan Allah ya ƙara basira. Wannan shahararren jarumin mawaƙi yana jin daɗin hakan kuma yana farin ciki da irin ƙaunar da masoya suke nuna mishi. Haka zalika kuma yana miƙa saƙon gaisuwa ga dukkan dubban masoyansa a faɗin duniya. Haka zalika kuma yana miƙa gaisuwa ga ilahiran dubban masoyansa da ke faɗin duniyar nan. Kada dai ku manta, har ila yau kuna tare da ingantacciyar tashar nan, wato AMD TV Hausa, tashar ta saba kawo muku fina-finan Hausa, labaran Kannywood, labaran duniya da dai sauransu. Ku danna subscribe kana kula ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na gida da na waje. AMD TV Hausa ta kuci.